Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a farkon lamari da ƙarshen lamari. Muna gode masa, muna yaban shi yabo da baya da iyaka. Muna yi masa godiya, godiya da bata da iyaka, a bisa ga abin da ya ni'imta mu da shi na ganin ƙarshen wannan darasi na wannan shekara ta 1426 a cikin wannan wata na Ramadan. Abin da ya rage, ya uwa, faɗakarwa takaitacciya. Saninmu neman ji labari, akwai dokoki guda uku waɗanda suke da matuƙar haɗari, waɗanda ake ƙoƙarin a tallata su ga gwamnatocin jihohi bayan an kai su ga majalisa ta tarayya. Doka ta 'yancin ƙananan yara, doka da take da alaƙa da mata, 'yancin mata, doka ta yaƙi da ta'addanci. Waɗannan dukkaninsu dokoki ne na zalunci, kuma da yawa daga cikin ɓangarorin dokar ya saba addinin musulunci. Alal misali, a cikin doka ta 'yancin ƙananan yara, ana so a daidaita ɗan zina da aka haife shi a titi da ɗan aure cewa matsayinsu ɗaya. Yadda ɗan aure zai yi gado, haka ɗan zina ma zai yi gado. Yadda ɗan aure yake da cikakken haƙoƙi wajen uba, haka ɗan zina ma yake da wannan. Kaga wannan ya saba addinin musulunci. Sannan uba baya da yancin horar da ɗansa yadda musulunci ya yi tanadi, ba da yancin tarbiyyantarsa ya ɗora shi kan salo na addini da yake so, sai abin da shi yaron ya ga dama ya zaɓar ma kansa. Sannan ƙarƙashin dai wannan doka, uba baya da yancin aurar da yarsa wadda take ƙasa da shekaru 16. Idan ko har yayi haka, to ya keta doka, za a iya cin shi tara ta ɗumbin kuɗi masu yawa, kila 500,000 ko abin da ya fi haka, ko ɗauri. Mijin da ya auri matar za a kama shi da laifin ya yi mata fyaɗe in har ya sadu da ita. Da haka za a yi masa waɗansu dokoki da ukuba da waɗansu tanade-tanade na zalunci da ke cikin dokokin. Amma fa kar ku manta, ba su yi maganar zina ba. Ba a ce ba bai halatta ba mutum ya sadu da mace 'yar ƙasa da shekara 16. Aure ne kawai aka haramta. Amma saduwa wannan, ko 'yar shekara 7 ya je yawa fyaɗe, wannan bai laifi ba. Ko 'yar shekara 10 ce, wannan bai laifi ba, tunda dokar bata ce komai ba game da waɗannan. Waɗannan dokoki sun ci karo da al'adunmu, sun ci karo da addininmu. Na tabbatar ba wai mu musulman Najeriya ba, hatta kiristoci na Najeriya waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ƙabilu daban-daban, wannan dokar ta ci karo da al'adun da suka gada iyaye da kakanni. Kuma a ganinmu, idan har aka ce za a zartar da wannan doka a Najeriya, to za ta kawo rudani mai ɗimbin yawa a ƙasar. Don haka muke kira ga majalisun dokoki na jihohi da su yi watsi da ita. An yi su mogalan ɗinta, an je an kai ta majalisar tarayya. Tun 'yan majalisar da suka riga suka yi yayin su suka wuce kafin zaɓe na 2003 sun riga sun tabbatar da dokar. Abin takaici da bakin ciki, sun riga sun tabbatar da ita a mataki na tarayya. To sai dai ba za ta samu tasiri ba a ƙasa sai an samu mafi rinjayen jihohi, kashi 2 bisa 3 na jihohin Najeriya sun aminta da dokar. To kaga a nan gurin kenan majalisun dokoki na jihohi, wato yanzu al'amarin na hannunsu na su yadda ko kasa yadda da ita. Yaddarsu da ita, ita zai sa a tabbatar da ita a ƙasa. Rashin yaddarsu shi zai sa a rushe ta. To waɗannan mutane a shirye suke su kashe kuɗaɗe masu yawa a sayi 'yan majalisun dokoki na jihohinmu waɗanda ba su da kishin addini. Amma duk wanda yake da kishin addini ba zai yadda ya sayar da addininsa ba. Akan haka, da yawa daga cikin malamai a jihohi daban-daban, yanzu misali a jihar Kano, malamai sun kai ziyara majalisar dokoki ta jihar Kano. 'Yan majalisa sun yi mana alƙawarin ba dai a zamanin su ba. Mun kai ziyara majalisar dokoki ta jihar Katsina, sun yi mana wannan alƙawarin. An kai ziyara majalisar dokoki ta jihar Jigawa, ina jin Bauchi ma haka, da dai jihohi da dama. Gwamnan jihar Kaduna ya yi alƙawarin ba dai a zamanin sa ba, da sauran jihohi. To za mu so mu ji an ce a nan ma, wato ainihin jihar Borno da Yobe da North East gaba ɗaya, ya zanto wannan doka ba ta sami gindin zama ba. A yi iyakacin ƙoƙari yadda za a yaƙi wannan doka a waɗannan jihohi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar wa dukkan makiya addinin musulunci mummunan kaidinsu. Sannan kuma waɗanda suke bin kafofin watsa labarai cikin 'yan kwanakin nan sun ji abin bakin cikin da ya faru na yadda a gwamnatin tarayya ta yi umarni a rufe ofishin da yake kula da aikin haji ƙarƙashin gwamnatin tarayya wanda yake Jidda, wato Hajji Mission kenan ko Bi'satul Hajj ta Najeriya.
A hakikanin gaskiya wannan wani yunkuri ne na yi wa shi kanshi aikin hajjin zagon ƙasa, wanda yake rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Idan har 'yan majalisar mu na tarayya suka yadda da wannan, kuma gwamnoninmu na jihohi suka yadda da wannan, kuma malamai suka yi shiru akan wannan, ɗaiɗaikun musulmai suka yi shiru akan wannan, ƙungiyoyin addini na musulunci suka yi shiru akan wannan, to an samu dama ta yi wa ɗaya daga cikin rukunan musulunci na ƙarshe daga ƙasa zagon ƙasa. To sai ku saurari kuma zagon ƙasan da zai biyo ya shafi azumi. Daga nan za su yi wanda zai shafi zakka, daga nan za su zo har kan sallah, daga nan za su zo har kan kalmar shahada, tun da nufin su rushe addinin musulunci. Maganan ƙarya suke ba ƙarya suke ba, da gaske suke yi. Ya rage mu ne in muna yin musuluncin da gaske ko in muna yi da ƙarya. Mu a matsayin gwamnoninmu, mu a matsayin 'yan majalisunmu na tarayya da na jihohi, mu a matsayin iyayenmu malamai masu shekarun cikinmu da 'yan tsaka-tsakiya da matasa, mu a matsayin ƙungiyoyi na addini, mu a matsayin attajirai, mu a matsayin ɗaiɗaikun mutane. Idan mun tsaya mun ƙyale abin ya tafi haka, ba mu bi matakan da ya dace mu ɗauka ba, to alal hakika za mu ga bakin ciki nan gaba a nan ƙasar. Kuma su wato ainihin musamman shi shugaban ƙasa da sauran su waɗanda ba musulmai ba Najeriya, su fahimci cewa ba su da wata ƙasa sai Najeriya. Ba su da wata ƙasa sai Najeriya. In suna ganin suna da ɗaurin gindi daga waje, wannan ɗaurin gindin dai ba zai bayar da dama a ɗauke su daga nan gurin a yi musu gurbin zama a Ingila ko a Amerika ko a wata ƙasa daga cikin waɗancan ƙasashen ba. Ɗaurin gindin da za su yi shine su iya taimaka muku da abin da ya kamata su taimaka muku da shi idan faɗa ko rikici na cikin gida ya tashi, amma ko soja ɗaya ba za su turo muku ba, ba za su iya zuwa su taya ku faɗa ba. To kuma ba ku da tabbas ɗin kuna da nasara a hannunku 100%. Sannan ba ku da tabbas ɗin idan rikici ya rikice a Najeriya kuma kuna da wata ƙasa da za ku je ta karɓi bakuncin ku, irin yadda mu ba mu da wannan tabbas ɗin. Mu da ku ba mu da musayar Najeriya. Yana da kyau ku kalli abin ta wannan mahangar. Gajeren misali za ku kalla Burundi, Rwanda, Zaire a da, Congo Kinshasa a yau. Waɗannan dukkaninsu ƙasashe ne masu rinjayen Kirista. Liberia dukkaninsu ƙasashe ne masu rinjayen Kirista da tsirarin musulmi. Lokacin da rikicin cikin gida ya faru da sunan ƙabilanci da wani abu, wane taimako, wane gata Turawa suka yi musu? Sun taimaka wa junansu ne da makamai, suna ta kashe kansu, suka ƙona dukiyoyinsu, suka rusa ƙasarsu, suka mayar da su ba komai ba, don saboda su baƙaƙen mutane ne, ba su da makoma a duniya. Akan wannan mahangar suke kallon kowane irin mutum. Bar ta batun addinin ku ɗaya, wannan addinin ku ɗaya daban, amma launin fatan ku ya sha bamban kai da su, kuma akan haka suke kallon ka. Wawaye daga cikin mu su ne waɗanda ba sa gane wannan, amma masu hankali lokaci yayi da za su fahimci wannan. Kawai su kalli waɗancan ƙasashen da nan lissafa, su gani me suka taimaka musu da shi. Rikici suke, sun karkashe junansu, kuma babu wani agaji da suka yi musu. Yawancin waɗanda aka kashe a Burundi da Rwanda a cikin coci aka kashe su. Rikicin kabilar Hutu da Hutu da Tutsi kai nike so in ce, an kashe mutum a cikin abin da bai fi shekara ɗaya biyu ba, a wani ɗan tazara aka kashe mutum 900,000 lokaci guda. Karkashin kulawar sojoji na United Nations, suna kallo a gaban idonsu za aka yi wannan ta'addanci. Irin yadda a gaban idonsu aka yi duk abin da aka yi a Srebrenica, daidai lokacin da sojoji na Sabiya suke kashe Kuroshiyawa, dukkaninsu kuma Kirista ne ɓangarorin guda biyu, saboda cimma wata manufa ta manyan ƙasashe irin su Amerika da Ingila. Saboda haka ya kamata ku kalli wannan a wannan matsayin wannan mahangar. Duk wata zuga da za su yi muku a waje aikin banza ce. Mu a Najeriya muna da rikici namu na cikin gida. Duk inda ake yin addini a Najeriya, a arewa ne ake yin shi. In musulunci ake yi, to ba wai alfahari ba, ba kuma bangaranci ba, yadda ake musulunci a arewa kowa ya san ya tsare yadda ake yin sa a kudu ƙarfi. In kiristanci ne ake yi kuma kowa ya san yadda ake yin shi a arewa ya tsare yadda ake yin shi a kudu ƙarfi. Kuma a yanzu a gudanar da wannan mulkin gaba ɗaya kakaf, in akwai wani gata da ake wa kiristanci a gefe ɗaya, to kuma akwai wata yaƙa da ake wa ɓangaren arewa kacokan ɗinsa a gefe ɗaya. Ko ku ƙi ko ku so haka ne. Kwana-kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da kwangila ta dala Ta dala biliyan nawa, 2.5 ko wani abu, akan gyara harkar wutar lantarki, amma babu ɗaya da ta tsallako Jaba, duk gaba ɗaya a yankin kudancin ƙasar nan ake yin ta. Ma'ana suna gina can gurin ta yadda idan ma ƙasar ta tarwatse sai mu wayi gari ba mu da komai daidai lokacin da za a raba ƙasar. Tunda akwai mafarkin raba Najeriya ko gida uku ko gida huɗu ko gida biyar. Sannan ku da muke tare da ku kiristan mu na arewa, duk kasan da ake fa babu yadda za a yi ku fito ku haɗu da Yarbawa. Ba map ɗin da aka yi ku kuna cikin Yarbawa, ba map ɗin da aka yi ku kuna cikin Inyamurai. Map ɗin da aka yi ku wani na dodorudo da aka yi muku wayo shine aka ce kuna cikin 'yan Niger Delta. Shirme, babu shirme ma a duniya irin Niger Delta. Yaudara kawai, waɗansu tsofaffin 'yan bokon 'yan Niger Delta, Obasanjo ya sayi su ya biya, suna muku shirme. Sun riga sun yi expire 'yan shekaru 60, 70 zuwa abin da ya sama, ba su da makoma. Suna yi muku shirme. Kun ƙi ku tambayi dattijanku masu hankalin cikinku su karanta muku tarihin Najeriya kafin samun yanci da Najeriya bayan an samu yanci, da irin gudunmawar da Sardauna ya yi muku, da wadda Tafawa Balewa ya yi muku, da wadda su Ribadu suka yi muku. Duk kun manta da wannan, wani ya yaudare ku. Duk ya kamata ku kalli wannan a wannan matsayin mahangar. Mukan kalli abin a mahanga tamu ta musulunci, mukan kalli abin a mahanga ta ƙasa. Kuma ya kamata dukkan mai hankali ya bayar da wannan analysis don ta hanyar haka zai yi adalci. Saboda haka lalle lalle ya kamata wannan abu duk masu hankali su yi ƙoƙarin shawartar gwamnatin tarayya ta hanyar da ta dace. Duk jami'an tsaro na ciki da na waje su yi ƙoƙarin rubuta rahotanni da za su taimakawa matsalar, ba kawai su goyi bayan gwamnati ba akan doka ko kuma mataki da ta riga ta ɗauka. Su rubuta masa haƙiƙanin abin da suke ganin shine zai faru. Duk wanda zai ba da shawara ya ba da shawara wanda za ta faru. Amma idan mutum yana ganin cewa shi yana samun kuɗi, ya riga ya samu kuɗi, to ɓata kansa lokaci yake. Kuɗi ɗin nan fa na Najeriya za su zama kuɗi ne in Najeriya tana zaman lafiya. Daga lokacin da ƙasar ta shiga rikici, in kana da miliyan 10 a gidanka a ajiye a matsayin takardu, sun zama su da takardar biredi uwa su ɗaya uban su ɗaya. Dan a lokacin babu central bank, babu kaza, wannan ya zama shirme, wani abu ake tattauna daban. Dan sai inda Najeriya sannan naira take da amfani. In ba Najeriya sai dai a samu wani sunan daban kuma a san me za a ce. Dan a lokacin za a katanta na Najeriya ne zuwa gida-gida, ba zai zama maka alheri ba, lalle ba lalle ba ne ya zame min alheri, ba lalle ba ne ya zame maka, ya zame muku alheri gaba ɗaya. Da haka ya kamata a yi hattara. Iyayen mu sarakuna ko gudunmawar da za su iya bayarwa akan wannan. In sun tsaya da gaske sun zama wato sun tsare mutunci da kima da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Ya ƴan uwa, ina godiya ga Allah subhanahu wataala wanda da ikonsa ne muka samu ganin wannan Ramadana da karatuttukan da muka yi. Duk abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji ta'ala sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. A madadin ku, a madadin kaina, muna miƙa godiya ga gwamnatin jihar Borno bisa ga dukkan goyon baya da take ba mu wajen gudanar da wannan tafsiri a kowace shekara, musamman tun daga farkon wannan tafsiri har ƙarshen sa, da kiyamun laila da muke tun daga farkon ta har ƙarshen ta, muna tare da gwamnatin jihar Borno ne, tunda muna tare da mai girma mataimakin gwamna, wanda shine hannun dama na gwamnatin jiha, shine kuma idon dama na ita wannan gwamnati. Muna godiya, Allah saka masa alkhairi. Muna godiya ga mai girma Shehun Borno bisa ga goyon baya da yake ba mu bisa ga wannan tafsiri da muke gabatarwa, da addu'ar alkhairi da shawarwari da yake ba mu a duk lokacin da muka buƙaci haka. Ubangiji ta'ala saka masa alkhairi, ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci zurriyarsa a bayansa. Muna fatan kuma ba zai gajiya ba a duk lokacin da ya ga wani abin da ya kamata ya shawarce mu ya taso, to za mu so mu samu shawararsa. Muna godiya da addu'a ta fatan alkhairi ga Alhaji Muhammad Indimi, wanda yake ɗaukar nauyin wannan tafsiri da ake gabatarwa kusan tun daga shekara ta 94 zuwa yanzu, shekara ɗaya har shekara 12 jere da juna. Allah saka masa da alkhairi, Allah albarkaci dukiyarsa, Allah albarkaci zurriyarsa. Ubangiji ta'ala wato ainihin ya sa kar ya gajiya kan abin da ya saba yi na ayyukan alkhairi. Ina godiya ta musamman ga Alhaji Adamu Dibal, mataimakin gwamnan jihar Borno. Ɗazu na yi magana a kansa a matsayin wakilin gwamnati, yanzu ina magana a kansa a matsayinsa na amini na. Wani zai ɗauka cewa kasancewar ya zo gwamnati ne muka saba da juna. A hakikanin gaskiya mun saba da juna tun kafin ya zo gwamnati, tun kafin ya yi tunanin ma zai ma shiga siyasa ko ya zama mataimakin gwamna. Ya kai mun ziyara har gidan da nake zaune a Bauchi shi da kansa. Ni ban manta ba, ya kai mun ziyara a Kano ya fi so a ƙirga.
Ina godiya a gare shi bisa ga dukkan goyon bayan da nake samu da ƙarfin gwiwa, wato ainihin wajen gudanar da wannan tafsiri a matsayinsa na aboki amini. Goyon baya na shawara, goyon baya na abin nan, wannan aure na yana da muhimmanci sama da kowane irin goyon baya. Allah saka masa alkhairi. Sauran malamai da muke tare da su a nan cikin jihar Borno, musamman ubanmu malaminmu Sheikh Muhammad Abba Aji, wanda akan tafarkinsa muke tafiya. Dukkan wani malami da yake karantar da suna a jihar Borno, ina jin Malam Muhammad Abba Aji yana da minna a kansa, yana da abin da zai a game da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi nashi a lokacinsa shi kadai ba mataimaki. Mun zo lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa mataimaka cikin almajiransa na kusa da na nesa, kuma har yanzu kuma bai gajiya ba yana yi. Muna fatan Allah kare gajiyar da shi. Domin a shekarunsa a ce har yanzu zai yi tafsiri da yamma a gidan gwamnati da Hausa, ya koma da gidansa bayan sallar isha ya yi da Kanuri. A hakikanin gaskiya, a masu shekaru irin nashi yanzu wani sai an masa jagora yake tafiya. Amma kaga har yanzu saboda hasken sunna, kullum kamar ƙara ma kyau yake yi, ƙara ƙuruciya yake yi. Ubangiji ta'ala ya haskaka rayuwarsa, ya haskaka kabarinsa. Muna godiya ga sauran 'yan uwa abokanai wanda muke tare a fagen da'awa, Malam Abubakar Kyari, Malam Madu Mustapha, limami na wannan masallaci, Malam Ali Mustapha, Imam Ali Gabtiya, Malam Garba Ɗanyaya da sauran dukkan malamai wanda ba sai na ambaci sunansu ba, waɗanda muke tare da su akan tafarki na sunna. Ubangiji ta'ala saka musu da alkhairi kan ƙoƙarin da suke na yaɗa da'awa. Muna godiya ga 'yan ƙungiyoyi na addinin musulunci waɗanda kullum muke tare da su, ko ƙungiyoyin da suka jibanci mata ko waɗanda suka jibanci maza, waɗanda kullum muke tare da su shawarwari da juna, tsara yadda da'awa za ta gudana a cikin watan Ramadana, laccoci, faɗakarwa, kai ziyara gidajen yari, gidajen kurkuku, asibiti. Allah saka musu alkhairi. Hukumomin tsaro ba za mu manta da su ba. Muna godiya ga rundunar 'yan sanda ta jihar Borno kan goyon bayan da muke samu tun daga kan kwamishina zuwa ga kwamanda na mobile police. Ubangiji ya saka musu alkhairi. Da kuma ofishin 'yan sanda na nan GRA wanda muna samun haɗin kai a wurin su tsawon shekaru mai yawa. Allah saka musu alkhairi. Kamar yadda muke godiya ga hukumar kula da zirga-zirgar motoci, 'yan road safety kenan, road safety, wanda lokaci daban-daban sukan taimaka wajen kawo tsari a wannan masallaci da sauƙaƙe zirga-zirgar ababen hawa da kula da tsaronsu. Sannan muna godiya ga 'yan agaji na Jama'atu Nasrul Islam da na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da na Fityanul Islam. Waɗannan samari ba abin da za mu ce game da su, a hakikanin gaskiya su kashin baya ne na gudanar wannan tafsiri. Yara 'yan shekaru 15, 16, 17, kaɗan ɗinsu ne suka ƙetare 20, waɗansu 25, ka ga sun baro gidajensu sun zo nan tun kafin sallah azhar, suna nan kuma har a kammala ƙiyamun laili, a tashi ƙarfe 4, sannan su tafi gidajensu su je su samu su yi barci. Wallahi duk lokacin da na tuno su ina samun ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Duk lokacin da na fito daga gida zan zo masallaci, yana daga cikin abin da yake ɗaukan hankali na tsayawar waɗannan yara matasa. Allah saka musu alkhairi, kuma Ubangiji ta'ala kar ya gajiyar da su. Muna fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi ga dukkan wanda yake taimaka mana. Yan jaridu da kafofin watsa labarai da muke tare da su, musamman na nan cikin jihar Borno, gidan talabijin na NTA, gidan rediyo da talabijin na jiha BRTV da rediyon jiha, da kuma gidan rediyo na tarayya FM, wato gidan rediyo na Peace na nan, da kuma wato ainihin sauran kafofin watsa labarai da suke yada wannan karatu. Ubangiji ta'ala saka musu da alkhairi. Na ambaci na nan gurin domin duk wanda suka yada wannan karatu ko a Kano, kamar CTV da NTA da Freedom Radio Station da Ray Power da AIT da NTA Katsina da NTA Bauchi da BRC Bauchi Radio Corporation da kuma DITV Kaduna da Nagarta Radio Station da Pyramid a Kano da dai sauran wurare, gaba ɗaya sukan samu kasusuwa ne da waɗannan wanda ke gabanmu suke ɗauka, wato musamman na da kyamaraman na NTA da kuma wato kaset na Borno Radio Station, waɗanda yawanci su ake amfani da su wajen aikawa waɗancan kafofin watsa labarai a waɗancan jihohi. Kuma musamman a wannan shekara abin ya faɗaɗa, wannan karatu yadda kuke ganin shi a nan a jihar Borno haka ake ganin shi a waɗancan jihohi. Sabanin a da sai dai a sa musu na bara, amma a bana wani tsari aka yi na musamman, duk kwana 2 za a aika da kaset ta hanyar wato motocin haya. Kuma muna godiya ga ƙungiyar union, ƙungiyar motocin haya Musamman ta tashar Kano a nan Maiduguri, waɗanda su muke ɗorawa nauyin isar da kaset ɗin zuwa Kaduna, zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Bauchi, zuwa Jigawa, zuwa wuraren da duk kaset ɗin ke zuwa. Duk lokacin da aka haɗa na kwana 2 ko 3, sai a baiwa direba kai tsaye, shi kuma ya kai har can gurin. Su kuma mutanen can a yi waya da su su karɓa, a je a sa a gidan rediyo da talabijin, mutanen can su riƙa gani kamar ma suna tare da mu. Abin sha'awa shine ta yadda ana sa kaset ɗin a Kaduna, waɗansu suna yawo suna cewa wai ina wannan masallaci yake, ina ake wannan tafsirin, wa a wani titi ne an sa a Kano, waɗansu ma suna neman masallacin a Kano. To a hakikanin gaskiya, ƙungiyar union ta direbobi na nan ta tashar Kano a nan Maiduguri, Allah saka musu da alkhairi kan wannan yunkuri da suka yi. Su ma waɗannan kafofin watsa labarai, ko na nan jihar Borno ɗin ko na waɗancan jihohi da na ambata, bisa ga gudunmawar da suka bayar, Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya saka su gajiya, buƙatar kowa a cikin Allah, Allah an sa masa. Jama'a, in nace zan yi godiya ba za ta kare ba. Wanda nake so in yi wa godiya suna da yawa, cikin maza ko cikin mata a nan cikin Maiduguri, ko waɗanda suka kawo min ziyara, ko waɗanda suka aiko min da abincin buɗe baki, ko wanda suka kayyace ni gidansu, ko wanda suka aiko min da sabulun wanki ko sabulun wanka, ko wanda zai aiko da turare ce da Allah shi dai so yake in zan fito kiyamul laili in fesa turaren shi, ko wanda zai aiko da turaren wuta ya ce so yake in turare riga da turaren shi in zan fito tafsiri. Wani in samu in yi, wani kuma in kasa yi, wani in riƙe in tafi da shi gida dan ni in je in turara a ɗaki na da na amaryata, ko ba haka ba? To dai ina godiya a gare ku gaba ɗaya, Allah saka kowa da alkhairi. Waɗanda ne musu ba daidai ba, na saba musu, ko sun zo su ganni ba su samu daman gani na ba, saboda ni ɗan adam ne, kuma dole ina da limit na abin da zan iya yi. Akwai gajiya, akwai barci, akwai wani lokacin ciwon kai, akwai zazzaɓi wani lokacin, sannan akwai waɗansu ababen da wani lokacin ɗan adam ba zai faɗa ba. Wannan ya hana ni wani lokacin ka samu ka so ka ganni ba ka ganni ba, ko ki zo kina son ki ganni ba ki samu daman gani na ba. Duk wanda na saba ta wannan hanya, ina fatan da Allah ya yafe mu. Ni dai na yafe wa kowa, da wanda yayi da ni, da wanda ya ce na masa girman kai, da wanda ta ce na yi mata yanga, da wanda ya ce na masa yanga, duk na yafe musu. Ubangiji ta Allah ya tara mu gidan aljanna gaba ɗaya. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allahumma izz al-islam wal muslimin, wa azil ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din, wa ansur ibadaka al-muwahhidin, wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah, wa la taj'alhu multabasan alaina fanadilla ya rabbal alamin. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. Ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a garinmu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ka ba mu zaman lafiya a jihohinmu, ka ba mu zaman lafiya a masarautunmu. Ya Ubangiji, ka inganta mana shugabanninmu. Ya Ubangiji, ka gyara mana shugabanninmu. Ya Ubangiji, ka sa musu tsoronka. Ya Ubangiji, ka sa musu tsoronka. Ya Ubangiji, ka gyara zukatansu. Ya Ubangiji, ka gyara ayyukansu. Ya Ubangiji, ka gyara maganganunsu. Ya Ubangiji, ka arzuta su da mashawarta na gari. Ya Ubangiji, ka sa su zama masu jin tsoronka. Ya Ubangiji, ka sa musu zuciya ta adalci, ka sa musu zuciya ta tausayi, ka sa musu zuciya ta tsoro, ka sa musu zuciya ta tsoronka, ka sa musu zuciya ta jin kunyarka, ka sa musu zuciya ta kishin al'ummarsu, ka sa musu kishin zuci ta tare da su. Ya Ubangiji, ka albarkaci gidajenmu da kasuwancinmu da iliminmu. Marasa lafiyanmu a gidaje da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Ubangiji ka sanya albarka a ciki. Yan kasuwanmu, Allah ka taimake su. Yan kasuwarmu, Allah ka taimake su. Mataimakanmu, ya Ubangiji ka taimake su. Ma'aikatanmu, ya Allah ka taimake su. Ma'aikatanmu, ya Allah ka taimake su. Yan bokonmu masu kishi, ya Allah ka taimake su. Yan bokonmu masu kishi, ya Allah ka taimake su. Matasanmu, mazanmu da matanmu, ya Allah ka agaza mana. Ya Ubangiji, yadda ka haɗa mu a nan, ka haɗa mu gidan rahamarka. Ya Ubangiji, yadda ka haɗa mu a nan, ka haɗa mu gidan rahamarka. Ka tsare mu daga fushinka, ka tsare mu daga azabarka, ka arzuta mu aljannarka, ka arzuta mu yin tozali da kai, ka arzuta mu ganinka ya Ubangiji, ka arzuta mu ganin zatinka, ka arzuta mu aljannarka ta rahama, ka arzuta mu aljannarka ta rahama, ka sa mu shiga ƙarƙashin ceton manzanka, annabinka, badaɗinka, Manzanka, jakadanka, badaɗinka, annabinka. Ya Ubangiji, ka sa Qur'ani ya cece mu. Ya Ubangiji, ka sa Qur'ani ya cece mu. Ya Ubangiji, ka taimaki masu taimakon addini. Ya Ubangiji, ka taimaki masu taimakon addini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.